شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله
الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فمن
كان مريضا أو على سفر
فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم
ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau daren 25 ga watan 8, watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya 185, inda Allah ke cewa: shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran. Watan Ramadana, an jingina watan zuwa ga Ramadan. Wata ne galibani na zafi. Allazi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da Qur'ani cikinsa a dunkule. Qur'ani nan ya zama hudan linnas, ya zama wata shiriya ga ɗan adam gaba ɗaya. Wa bayyinatin minal huda, da kuma bayanai filla-filla yadda shari'an take gudanawa. Wal furqan, Qur'ani yana raba tsakanin gaskiya da ƙarya. A wannan gaskiya ce, wacce kuwa ƙarya ce. Faman shahida minkum ash-shahra, faman shahida ash-shahra minkum, duk wanda ya halarci watan nan daga cikinku, yana gida kenan ya halarta, baya wurin tafiya, falyasumhu, ya azume shi. Ba za ce wanda duk iga wata ya yi azumi, to makaho ya zai? Saboda haka na nufin wanda ya halarci gida, yana gida, ya halarci watan nan, ainihin ya halarci watan nan a gida, falyasumhu. To ko da yana gidan an cire wa'annan, wa man kana maridan, mutumin da ya zama bashi da lafiya, ta kai gargara da nau'inta, au ala safarin, ko yana can wurin tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai ya ƙididdiga wasu daga cikin kwanuka madadin Ramadana nan da ya sha. Ya sha kwana 5 ne, sai ya ƙididdiga wasu 5 madadin wannan Ramadanan ya biya. Allah mai jin ƙai. Yuridullahu bikumul yusra. Allah na neman ku da sauƙi. Yuridullahu yusra bikum. Allah na nema maku sauƙi. Duk abun da Allah ya yi umarni da shi sassauƙa ne. Wala yuridu bikumul usra, baya neman ku da wuya. Wala yuridu al-usra bikum, bai neman ku da wata wahala. Sauƙi ake. Ka duba azumin fa, ayyaman, ayyam ma'aduda. Yuridu bikum walitukmilu iddata, don ku cikata ainihin ƙididdigan watan ku, walitukabbirullaha, kuma don ku girmama Allah ranan sallah. Idan aka ce yau ga watan Shawwal, an ga watan Shawwal, to ana sanin watan Shawwalu da kabbarbari. Za ka ji ko ina a angwana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. In arna suka tamba me muke ji haka ne, ce sun ga wata. Idin mu ba a saninsa da bindigogi. Babu alaman faɗa a idinmu, alaman zaman lafiya ne, alaman masu bautan Allah ne. Duk inda ka ji ana irin wa'annan kabarbari, to zaman lafiya ya kai zaman lafiya wuri. Banda shirin sallah ba su da wani abu. Banda tunanin yadda za su fatan azumzuma da aka yi an karɓa, ba abin da suke tunani. Amma wancan ko idin su sai dai ka dinga tititi tititi, bindigogi. Har yan yara ana koya masu irin wa'annan ainihin bindigogin. Wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, don ku gode wa Allah. To alhamdulillah. In ta zo ne. Masha Allah. To.
Allah akbar, Allah. Masha Allah. Aka huɗu ma ya isa. Ba. Yayi.
Mamaki jiya aka wa aiki.
Eh?
Mamaki aka wa aiki jiya.
To an gaya mun da daddare wajen kusan ƙarfe 3. In faɗa min da sassafe.
Ina da fatan za
Allah ta Allah ya ba ta lafiya. Ta galabaita aka ce ta sha wahala. Shi ma ya wahala.
Na
In ce shi ma ya wahala. Allah ya Allah ya da sassafe ga za ka faɗa mun.
ayi da sassa.
Masha Allah. Allah ya kalmomin da ke ciki, sharhul kalimat ko shahru Ramadan huwa shahru tasi. Babu. Akwai. Na ce da babu wannan fara nan ƙwarai akwai. Akwai shaharu ko? Shaharu, wannan shaharu, shahara, shaharu. Ƙuri'a shahara bin nasabi kenan, shahara ramadana. Fayakunu badalan min qawlihi ayyaman ma'adudati. Kaga ayyaman ma'adudatin fataha gare shi ya zama shahara shine badalin su. Wa ƙuri'a bir raf'i kaman yadda yake a nan kenan. Fayakunu mubtada. To an samu mubtada, ina labarin? Wal khabaru faman shahida minkum ash-shahra. Wanda duk ya halarci watan nan daga cikin ku to fa yayi azumi. Wa kada yakunu al-mubtada mahzufan. Zai iya yiwa wa ma dai mubtadan an cire shi ne. Takadirinsa za a yi ainihin mazuban takadiru hiya ai al-ayyamul ma'dudat. Ma'ana an ce hiya shaharu ramadana, ma'ana kwano hiya wakilin sunan ya koma wa wa'annan ayyaman ma'adudatin, sai su zama ainihin hiya yani al-ayyamul ma'dudat shaharu ramadana. To ala ayyati halin wannan duka dai nau'in li'irabobi ne. Yanzu sai na gaba, falyasumhu. Falyasumhu qawluhu sallallahu alaihi wa sallama sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Ai ku ɗauki azumi ta dalilin ganin wannan wata na Ramadana, wa aftiru li ru'yatihi, ku sha ruwa ta dalilin ganin Shawwal. Fa in gumma alaikum, idan gari ya rufe, imma hazo wa imma buji wa imma hadiri wa imma wani abu da ya turnuke, gumma alaikum fa akmilu iddata sha'abana 30, sai ku cika ta kidan sha'abana 30 yawman. Wa awdahu tariqil lisawmi wal iftari wa bi ko wa awdahu tariqil lisawmi, wannan ita ce hanyar da tafi bayyana ga yin azumi, wal iftari da shan ruwa, wa bihi amalu, kuma da shi ake aiki har zuwa tashin alkiyama. Walhamdulillah, babu rikici sai wanda ya rikitar da kansa. Wanda je rikitar da kansa wata ɗariƙarsa ta kwashe shi, Sai je ce sai ya gani, ko kuma menene imaminsa ya ce an ga wata, muna jiran sarkin musulmi ya ga wata. To wannan kenan. To yanzu dai an ƙare, sai a koma kalmomi. Sharhul kalimat. Shaharu ramadana huwa shaharu tasi, shine wata na tara min shuhuri sanatil qamariyya, na cikin watanni ƙididdigan shekaran ƙididdigan watanni. Babu abun da ya dame mu da ƙididdigan rana ko kuma ƙididdigan aihuwar wani ko menene, mu ƙirgen mu watannin sama. Wa lafzu shahari, kalman shaharu, ma'khudhun min ash-shuhrati, an ɗauko ta ne daga shahara, bayyana, tunda ai watan fitacce ne, mashhurin bainal yani shuhur na Ramadan, fitacce ne, watan ya kare sananne ne, dole duk duniya sai an sani. Sai kalma Ramadana, shi Ramadana ana shahru Ramadana, Ramadana ina aka samo kalman? Ma'ananta ma'khudhun min ramdi sa'imi, an ɗauko ta ne daga zafin azumi, zafin mai yin azumi, tunda kishi yana da zafi. Da haka na an ɗauko ya ce wata ne wannan mai ainihin na zafin azumi. Kaga muna zuwa muna cin tsofaffi gyara, kuma ƙarshen ta mu ne da gyaran. Ana ce an ce ya ƙishirwa, sai ce kai kake aikin banza, mu ba kishi muke ba, azumi muke. To mai bambanta shi? Sunan watan ma ƙishirwa, watan kishi, haka yake. Sai iko Allah. Ga wa'ancan mutane da suka gabata, in ma suna da wani ilimi da irin gurguje ko kuma Allah musu ilhama abunsu, yadda suka tafi ɗin nan shine daidai. Idan aka sadu da juna ana gaisa da juna na ce ya muka ji da kishi, ya muka ji da kishi, ba kukan kishin ne ba, a'a wannan kishi ne mai daɗi. Haka ma sunan watan yake, wata na kishi. Gashi nan ma'khudhu min ramdis sa'ib, zafin mai azumi, idza harra jawfuhu, idan cikinsa yi ɗauki zafi min al'atashi. Sai Allah bai iko. Ta haka nan za ka ce za ka ga suna, amma dai da mun fara cin su gyara, sai mu ce musu kai kake kishi, mu azumi muke yi. Ya ibada to ai ita kaɗai, tunda ibada ibadodi da yawa, ko shakka babu Ramadana ɗaya ne daga cikin ibadodi, tunda ibada abu uku ne ibada: sallah, azumi, zakka. Wannan su ne ibadodi. Ibada ta tsaya sallah, azumi, zakka. Kafin ta akwai uku: aƙida da faɗinta, sai tarbiyya, adab da faɗinsu, tsakaninka da Allah, tsakaninka da manzon Allah, tsakaninka da halittu, tsakaninka da ƴan uwa, tsakaninka. Biyu kenan ko? Sai akhlaq, tarbiyya kuma kyawawan halaye, zaman kansu suke yi. Ba zai yi kyawawan halaye wani zai ce zan koya ma kyawawan halaye, sai dai ka ce koya min wasu daga kyawawan halaye wanda kake iya koya min. Amma ba za a dunkule su ba, suna da yawan gaske. Sun haɗu uku kenan ko? Dan nan sai ibadatu. Ibada kuma ita ce azumi da sallah, kafin azumi sallah, zakka, hajji. Ban faɗi hajji ba ɗazu ko? Da hajji ciki. Hajji duk ibadodi ne. Sallah, azumi, hajji. Me zakka, me zakka yana ciki. Zakka huɗu kenan. Kaga aqida ta fita ciki. Kaga aqida tana can tun farko inda aka bunna ɗansu. To wannan su ne ibadodi. Duk da wasu zaka iske amma bi'a ce a garin su, koya aka suka samu abin da an sadu da kance ina wani lafiya ya ibada. Musamman lokacin azumi. Yo ibadodi kullum muna yi. Azumi ibada ne.
Sallah ibada ne, hajji ibada ne, zakka ibadodi ne. Kaga o huɗu kenan ko? Sai kashe ɗaya da ya rage babban ko daga cikin manyan wannan kowanne babba ne. Tunda idan mutum bai je da shi ba bai da rabo fatan. In ka faɗi ɗaya a wa'annan ka faɗi gaba ɗaya kuma sai gyaran Allah. Mu'amalatu. So kuma sun tashi daga aure zuwa ƙarshe. Daga aure in aka gangara aka yi can haka ko a faro ma daga jihadi. Tun daga zirwatu sanamihi. Babin jihadi gwagwarmayan tabbatar da addini ka tafi ka tafi ka tafi ka tafi har ka kai ga a mutu. Shi ne gado. Can aka kai shi ƙarshe. Saboda haka nan to wannan haka. Da haka wa'annan su suna su mu'amalatu. Shi ne wanda annabi ke ce addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. Addini musulunci mu'amala ne. Babu addini ga duk mutumin da bai da mu'amala mai kyau. Bai da addini. To saboda haka nan an tara wa'annan haka don haka akan ce kishi ya kishi in an faɗi wannan ya kishi gaskiya baka da hujjar da za ka yi masa gyara. To kuma ma ballantana ma an ce istilahin Hausawa ne. Ba ma shi ba istilahin har Larabawa. Ko ma'khuzun min ramdi sa'imi idza harra jawfuhu in cikin sai zafi min al'atashi tunda in kishi ya kishi har ruwa kanshi yake kanshi yake in ma ba za ka sha ba ka watsa ka jiƙa rigarka. Wannan kenan. Mu duba akwai na harko ar-ramda shi ko ramda'u in kana fassaran ramada kana ganin abin nan ma'anan shi ramda shiddatul harri ita ce ramda. Ramadana. Ramda tsananin zafin rana. Tunda ba akwai kwanukan da aka samu gaba ɗaya ba ramda'u ɗin ma. Babu kamar da damina wani lokaci da sanyi wani lokaci gaba ɗaya babu zafin rana. Amma ranar da ake ce mata ramda wa yashtaddu lidhalika wa yashhadu lidhalika hadithu Muslim. Salatul awwabina idza ramidatil fisalu. Sallar awwabin masu komawa ga Allah ayibuna ita ce lokacin da ɗan raƙumi ya ji zafin rana. In yana rana sai durƙusa, ba zai iya tsayawa ba, saboda tafinsa kamar tafin ƙafar mutum ne. Dandanan zafin zai harbe shi abun nan ya juya ya juya ina sai durƙusa. Ya fi sauƙi da ya tsaya. To shine ramadal fisal ai ishtadda al-harru fil ardi. Ainihin zafi yayi tsanani a cikin ƙasa. Falam yaqawal fasilu dan raƙumi bai iya alal wuqufi ya tsaya alal ardi. Bi akhfafihi da tafunansa fa yabruku sai ya durƙusa. Kun ga nan aka samu sunan Ramadana. Ramadana da aka ce watan zafi sai dai ba za ka dinga fassarawa ba. An zo Ramadana kullum sai ka fassara kalma, amma in tarihi kake nema da bayani da wane da kowace kalma a samu ma'ananta to shine wannan. Sunaye ba a fai tsayawa a fassara su ba. Wani lokaci sukan dace, wani lokaci yakan zama istilahi a yi lodin wani abu akan sunan a daɗa masa bayan an kira shi da asalin. Yanzu wannan kenan mun ji asalin Ramadana da shaharu Ramadana da shaharu kansa. Shaharu abun da yake fitacce ko? Na'am. To yanzu za mu ɗora a gaba akwai wata kalma. Ita ce allazi unzila fihi alquran. Hadhihi aya. Wannan ayan faddalahu ala ghairihi. Allah ya fifita a ainihin wannan wata ala gairihi akan sauran watanni min sa'ir shuhur haythu unzila fihi alquran, inda aka saukar da Qur'ani a cikinsa, wa dhalika fi Lailatul qadari minhu, ainihin daga li aya, saboda akwai aya mai cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Lalle mun saukar da shi alqur'ani dunkule a cikin dare mai albarka. Kaga wannan dare mubhami ne. Kada ka tsaya ka ce zaka nuna wa Allah wayo, ka ce zaka canka ka canka ka kinta ta ka faɗa cikin daren fo. Kai ta ibada kana roƙon Allah ya taimake ka, Allah ya datar da kai. Ranakun da aka ce su ne nan ka daɗa matsawa, ka daɗa dagewa. Ta inda ma da za ka kai martabar a ce yau da za a ce ga yau lailatul qadari ne, ba za ka iya ƙara komai ba, iya abin da ake yi ka kai shi. Ba akan cewa akwai bayin Allahn da ibadarsu ta kai ibada, da za a ce musu gobe duniya za ta ƙare, a yau ba abin da za su daɗa. Amma ni kan aka ce gobe tashin ƙiyama, gobe duniya za ta ƙare, ai a daren nan za a ga abin da zan yi. Sai dai ƙarshen ta ka ƙare ka kama tasbihi ka ga ba zai kai ka ba, ka kama salati ga annabi ka ga ba zai kai ka ba, ka ɗauko karatun Ƙur'ani ka ga kai ai sallah za ta fi, ka ɗauko sallah ka rasa ma me za ka yi. Sai dai na yadda ai haka ma akwai abun ƙari. Amma akwai bayan Allah da ibadarsu ta kai ibadar da gobe da za a ce alƙiyama ba su da abin da za su ƙara. To ai ya dace ka yi ibadar da za ta kasance da za a ce gobe lailatul qadari ne baka da abin da za ka ƙara. Iya abin da ake yi ka ƙure shi. Iya abin da ake yi. Sai kuma ka rasa tunanin mutane, har wani zai tafi shi ma lailatul qadarin yake so ya cafko shi a Saudiya 21 ko 20 da kaza ɗin nan, ko dai bakwai wanne ne ya canko nan ya fafutuko nan ya fafutuko nan. Tsaya ka yi bautan Allah. In azumin duka za ka je ka yi can ka je ka yi. In ya ne amma Ramadanan nan tun da dai a cikinta ne to ka kwashe ta duka. Allah ya ɓoye shi ne saboda wasu dalilai. Irin yadda ya ɓoye sa'a ranar Juma'a, babu takamaimai inda mutum zai cafka ice ita ce, tunda akwai magana wajen sama da 40 akan sa'a ranar Juma'a. Sannan akwai ta a cikin salloli, akwai sallar da tafi su duka. In mutum ya same ta ya samu alheri mai yawa, amma Allah ya ɓoye ta. Wancan su tafi asubahi ce, wancan su tafi la'asar ce, babu dalili takamaimai. Don haka tsare biyar ɗin nan in ka yi su ka cafka, kullum mu cire son kai da son banza. Da mutum ya so abu a banza ya zauna ya ta hirarsa ko ya ta harƙallarsa ta duniya da ba za ta ishe shi ba sai an ce gobe kaza daga nan. Kamar yadda za ka ga wasu kullum ranar sauka za ka gansu daga sauka shi kenan. In dai ji an baro amma ya tasa'al to ran nan kan zai zo zai kuma tsaya. Wai subhanallah, alam ta'lam bi anna Allah yara. Wai to kai ke baki sani ba ne ba Allah na kallo sarkin wayo. Ka san dai ba za a haɗa da mutumin da bai yi mistake ɗin kabbar harama ba tun farkon fara karatun Ƙur'ani zuwa ranar sauka Allah ya san shi. Da mutumin da sai ranar sauka ya zo. Allah bai ba su martaba iri ɗaya. Allah mai adalci ne. Saboda haka nan inda a ce misalin zai zama ranar sauka a baka duk abun da aka yi, to waye zai zo? Kuma ba ya jira sai ranar saukan ba. Shi mai karatu ita karatunsa shi kaɗai. Ranar sauka a zo, in ma biyan shi za a yi a biya shi ita karatu ita karatu, ranar sauka ma zo duka. Mu samu abu da samu. Abubuwa malam mutum ma ba kai masa wayo ba sai Allah. Da haka nan kun ga mu sake jiki mu bautata wa Allah. Fatan Allah yi mana mafita. Muna sa rai. Wa aya Da ayan nan mai ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Mun saukar da shi alqur'ani a daren Lailatul Qadr. Unzila jumlatan wahidatan. Wato shi alqur'ani an saukar da shi ne a dunkule. An ɗebo surorin gaba ɗaya 110, ayoyin gaba ɗaya dubu da kaza da kaza da kaza. Haka aka ɗebo su jumla wahida min al-lawhil mahfuz ila baitil izza. Aka zo da shi aka zube shi a baitul izza, wani ofishi da can na mala'iku, ainihin fi sama'id duniya. Masu bayani suna bayani cewar da abun a ce za a saukar da shi daga sama zai sauka kan Ka'aba daidai santar Ka'aba yake, santar Ka'aba yake, sai da kan sama'i duniya. Amma thumma nazala najaman, daga nan ya dinga sauka guntu guntu, ma'ana buƙata in ta taso mas'ala kaza sai ta sauka, sura sura in sura aka kawo gaba ɗaya, aya aya in ayoyin aka yanko, najam ba'da najami. In an ce najamu kullum guntu, gutsure gutsure, mas'ala mas'ala. Wabtada'a nuzuluhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, saukansa ya fara ne bisa ma'aiki fi ramadana aidan. To sai kalman hudan linnasi, ma'ana hadiyan linnasi, mai shiryatar da 'yan adam da za su bi abin da ke ciki. Wannan ƙur'ani ya nuna ba za ka amfana da shi ba sai ka yi aiki da shi. Don ka haddace bai ma amfani, ka matsalul himari hamilu asfara. In mutum ya musulunta yana musulmi, suna gudanar da rayuwarsa yadda duniya ta tsara musu, ba su bin yadda Allah ya tsara alƙur'ani, haka suke zaune ba su cin gajiyan littafin, bai zama tarbiyya gare su ba. Ila ma fihi hadiyan linnasi, ila ma fihi, zuwa gaban da ke cikin, ila ma fihi kamaluhum, zuwa abubuwan da kammala su ke ciki, a rayuwarsu ke ciki, alherinsu da ke ciki na duniya da lahira, wa sa'adatuhum, da rabautansu fid daraini, wa bayyinatin min alhuda, aya kalma ce, wal furqan, kuma bayani min alhuda wal furqan. In an ce albayyinatu jam'u bayyina, guda ɗaya bayyina, wato wancan bayanai. Wal huda al irshadu kenan, shiriya zuwa ga hanya miƙaƙƙa, zuwa ga aiki cikakke, zuwa ga tarbiyya cikakkiya, zuwa ga rabo cikakke. Wal muradu, abunda ake nufi ainihin bayyinatin min al huda ɗin nan wal annal qur'ana nazala hadiyan linnasi. Qur'ani ya sauka ne mai tarbiya ga mutane. Fiyayyen littafi alqur'ani, khairul kitabi kitabullah. Shine ainihin ya sauka ne don tarbiya, ba a saukar da qur'ani ba don a rubuta a sha. Ku ba saukar da qur'ani ba idan abu ya dame ku a ƙasa ku ɗauka ku karanta sai abun ya tafi. A'a, in dai kuna son Allah ya taimake ku, Allah ya wuce muku gaba, ku bi tsarin Ƙur'ani. Sai Allah ya wuce muku gaba. Amma ba za a ce ga masifa ta doso ta gabas ta ciki ko ina an hautsu na ce to malamai ku karanta Ƙur'ani. Ku karanta Ƙur'ani a samu sauƙi, ku daɗa dai tsokanowa. Ya zama isa, oh, kuna buƙatan buƙatun ku yanzu? Amma umarnin da Allah ya bayar kun yi biris da shi, sannan kuma yanzu kun ga wuya kuka dawo, ai ba aikin kuka dawo ba, kun zo ne ku karanta haruffan a kawar muku da bala'i. Idan kuna son Ƙur'ani muku amfani, ku yi gaskiya, ku daina ƙarya, ku tsare amana, ku bi a aure ku bi yadda ya tsara. A rayuwa iyaye, tarbiyya tsakanin iyaye da 'ya'ya, ku bi yadda aka tsara. Miji da mata ku zauna yadda aka tsara. Maƙoci da maƙoci ku zauna yadda aka tsara.
Kowa ya tare ya ba da haƙƙinsa, kasan wannan wane ne ga tsakanina da shi. Malami ne, mai kuɗi ne, mulki ne, mai ilimi ne, wanda bai da ilimi, duk kowa Allah ya tsara wannan kaza ne ga haƙƙinsa, wa'annan kaza ne ga haƙoƙinsu. Kowa ibada na shi. In mun yi haka sai Allah ya saukar mana da rahama ta duniya da ta lahira. Amma a ce maka yanzu sai bala'i ya taso ku tai Saudiya ku karanta mana Qur'ani, a samu wasu bokaye har suna cewa in makkiyatun ne a karanta ta a Makka, in madaniyatun ne a karanta ta a Madina. Shikenan kawai ku zo ku ci bilis, ku ci banza. Allah ya ba ku shirya ba. In ma malamai ne suka ɗora ku akan wannan, wallahi sun yaudare ku, sun ci amanar ku, ku kuma da kuka bi su son banza ya kai ku, kamar son banzan mai neman laya ɓata. Ba ku da bambanci da su. Kaga mai neman laya ɓata yana son in hargitsi ya tashi ya ɓata ku, ya tafi a shi can inda ya ga dama ya fito. Wallahi ko kana da aiki, za ku ka damfaru, za ka ci gaba da biyan kuɗi a banza da 'yan camfe-camfe, ƙarshe ka mutu kafiri. Kuma alhali tsautsayi ne bai zo ba, wallahi mala suna ganin ka kaddara ce kwanan ka bai kare ba. Sau nawa za ka ga ana bin mutum da harbe fa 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 fa, ka ga mala ya tsallake. Ba maganin bindiga ake da shi ba, ba su haɗu da harsashin ba dai ba. Allah ne ya kare shi ya kautar da harsashi. Amma idan sai karo da harsashin nan zai zauna. Saboda kana malamai gaskiya ce za ta fitar da mu, ba wayo ba. Mu tsaya mu yi imani da Allah na alhayyu alqayyum. Ina raye baya mutuwa, ballantana a ce wata ran ya mutu mu rasa yadda za mu yi. Tsaye yake akan aikinsa, baya ko gyangyaɗi balle bacci, duk ina kallon ka inda kake. Ka sallama wa Allah, mu sallama wa Allah dukkan komai. Mu ɗauki wannan littafi Qur'ani hadiyan linnasi wa mubayyinan lahum, yana musu bayani filla filla na rayuwarsu na alheri da na lahira, sabilul huda. Qur'anin nan fa da muke karatu muwaddihan tariqal fawzi, yana bayanin hanyar nasara, hanyar samun rabo, wannan jati da tsira ta duniya da tsira ta lahira. Ƙur'anin nan fariƙan lahum, yana warware musu, yana bambance musu bainal haqqi wal batili. Duk inda shaiɗan da ya kai da tukuikuya hanya, da ya mutsa hanya, da wannan hanyoyinsa guda bakwai ɗin nan da ke bin kare Ƙur'ani za ka sha daga gare su. Har jiya wani ke ce to ai ba a faɗa shekaran jiya ne ko ba faɗa mana hanyar da za a, ai Alƙur'ani shine hanyar. Kana ɗaukan Ƙur'ani ba inda shaiɗan zai biyo maka, sai dai dinga razana ka ko za ka bar kan hanya. Za ka yi asara, za ka yi asara, kana barin hanya sai ya ɗauke ka. Haisa annabi ke kwatanta shaiɗan da kyarkeci. Bai faɗawa dabbobi sai dai ta firgita su har wata taware. Tana barin danginta kuwa zai rafke ta. Sai da bainal haqqi wal batil fi kulli shu'unil hayati, a dukkan harkokin rayuwa. To malam, Qur'ani fa ya nuna mana yadda za ka yi tafiya. Wani akan kalmar shahada ya ce, kana nufin yanzu za mu koma kamar yadda iyayenmu suka haife mu ba mu iya komai ba? Ce yi. Ko tafiya ma ba mu san yadda za a yi ta ba, ce haka take. In za ka yi tafiya ka fara harba dama. Dama hagu, dama hagu. In za ka ci abinci ka ci da dama. In za ka shiga bayi to nan ba da dama ba, da hagu za ka shiga. In za ka fito da dama za ka fito. In za ka kwanta ga abin da za ka faɗa ba. In za ka kwanta sai ka yi gani da Ubangijinka. Bismika Allahumma wada'tu jambi wa bismika. Kaga ka lura kana kiran shi faka. In za ka kwanta bacci kana ganawa da Allah, ka ɗauka ka annaka tarahu.
Ka lura fa, bismika Allahumma wada'tu jambi. Allah, kana kallonsa, kana daga kwance kaman kana ganinsa, da sunanka na ajiye kwiɓi na. Na ba da rayuwata, na sallama rayuwata zuwa gare ka, kuma sai yadda ka yi. Na dogara gare ka, na yi kaza, na yi kaza. In ka karɓi ran daga nan, to kai mata gafara. In kuma ka sako ta, to ka tsare ta cikin wanda kake tsarewa daga cikin rayukan muminai. Me zai dame ka? Ba ka kwanta kai baccin ka ba, kai tsaye, ba abun da zai same ka sai kaddara. Sannan in ka tashi ga abun da zaka sai, ba abun da aka rage a rayuwa. Kai ba haya wanda ya ce ga ƙa'idojin ba haya ya ce ya bar ba ƙa'idojin kasuwanci. Har ba haya ga yadda za ka yi, to ai kwangila ga yadda za ka yi ta, leburanci ga yadda za ka yi shi. Bayan Allah suka ce wala ya hillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Sadaqa. Shahida minkum ash-shahra. Kalman shahida minkum ash-shahra akwai na harko. Yace ikhtalafa fi qabuli shahadatil wahidi. An yi saɓanin wurin karɓan shaidan mutum ɗaya fi hilali ramadana. Wallazi alaihi al-akthar, abunda majority suke kai, wa huwa al-ahwatu lid-dini, shi yafi iya kewayewa a addini, annal wahida idza kana adilan, mutum ɗaya in adili ne, tuqbalu shahadatuhu. Wani ana gaya wa hukumomi. In kuma ma babu hukuma, ba ku da kuna kana musulmi kai kaɗai kake a gari, to ba za ka iya sauraron musulman wani gari. Tunda yanzu ga hanyoyin sadarwa nan barkatai. Saboda haka nan har adali ɗaya gani ya tantance, to shugaban ku ya fito ya ce an ga wata, shikenan za mu ɗauki azumi. Hadha fi siyami. Amma fil iftari, amma wurin shan ruwa, wa huwa ru'yatu hilali Shawwal. Ganin watan Shawwal, fala budda shi min shahadatain ithnaini. Dole sai da mutum biyu. Wannan aiki ne na sarkin musulmi. Shine dole ya tsaya a haka, ya yi menene a haka. A wannan kaga kai ba za ka zauna abun nan ba, tun da kuna da shugaba, alhamdulillah. Kuma shugaban nan a cikin mu yake, muna masa da'a. To wannan kenan, ba za mu yadda shi'a su fito su ce sun ga wata a polytechnic, a sun ga wata a jami'a kaza, a sun ga wata a gidan wani kaza, ce a kai dan shi'a waye naɗa ka shugaban mu? Mu ba shugaban mu ne ba kai. Wata a polytechnic ko wata a jami'a kaza, muna son mu je daga gidan sarkin musulmi. Sarkin musulmi ce kaza, to sam'an wa ta'a insha Allah. Har wata rana zai yi kira ba ga ganin wata ba kaɗai ma, ko har shirye muke za mu yi masa da'a ba ma a ganin wata ba, a komai. Nan ya ce ga abun da ake buƙata kuma na addini. Shahidai ne sunaini ko wannan kenan, sai mu koma inda muka taso ko inda shahida minkum ash-shahra, sai mu ce hadara al-ilana. Kun gan shi ko ya halarta. Can kalman shahida tana ɗaukan shaida, tana ɗaukan halarta, kada wannan ya rikirkita ka. Mana hadara, ina yake mana hadara al-ilana, ya halarci sanar da watan ar-ru'yatihi, ya halarci sanar da ganinsa. Shi mutum ɗin kana gida gashi an ce an gani, shi kenan azumi ta zama ya zama dole. Shi ma ina da naharuku. Idza aslama al-kafiru laylan, idan kafiri ya musulunta da daddare, wa balaga sabiyu, yaro ko yarinya suka balaga da daddare, wajaba alaihi masiyamu, azumi ya wajaba a kansu min algadi. Ma'ana da ai suna azumi, azumin su na nafila ne, amma yanzu azumin su na farilla ne. Idan suka sha ruwa sai sun yi kafara. Wanda duk i karya azumin sa sai ya yi kafara, amma wanda bai balaga ba in ya karya azumi sai dai a ta masa barazana, a ta tsoratar da shi kada ya saba da karyawa. Amma idza aslama al-kafiru, idan kafiri ya musulunta, wa balagal gulamu, yaro ya balaga fi nahari ramadana, da ranan watan Ramadan, fa innahu yustahabbu lahum al-imsaku, mustahabi ne ya riƙe, wala yajibu, shi ba wajibi ne ba shi a nan. Kaga magana ramawa ba dole sai an rama ba, amma dai ana ce masa to maza ka rama azuminka, kai ma ka zama kaman kowa haka da sauransu. Ba wajibi ne ba a ce idan bai rama ba sai yayi kafara. A'a, wannan kenan. To sai inda muka baro, shi dai inda muka baro, wanda ya halarta ainihin sanin ganin watan nan, daga ganin watan zai azumin shi. Sai kalman fa'iddatun min ayyamin ukhara fa alaihi alqada, biya ya wajaba a kansa wancan marar lafiya da wancan matafiyin, bi adadil ayyami, adadin kwanuka, allati aftaraha maridan, wanda ya sha su ina rashin lafiya au musafiran. Walitukmilu iddata, kuma don ku cika taƙididdigan ku, tunda kada a waye gari wani na da azumi 30, wani na da 25, wani na da kaza saboda rashin lafiya. Mai haila tana da ƙwara kaza, ita ma za ta yi kishi ta samu. Ni'ima ce daga Allah aka ce ku ƙirga ku cika, in ba da haka sai a ba su haka. Sai dai mu kullum hai la haula wala quwwata, ya Allah ka cire mana hawa. Ka duba Aisha, Allah ta'ala ya daɗa mata yarda. Ta zo fa ta ɗauki harama sai haila ya zo mata. Ana kallon tana ana dawaful qudumi, ainihin ba da mata yi. Ta wuce a Arfa. Aka da aka yi dawaful ifada. Kaga an gama aikin hajji. Sai ta ce, a to yanzu a yi dukkan ku kowa ya je gida da hajji da umra ne, kuma in tafi da hajji kaɗai. Alhali wannan ya ɗauke mata umran. Ita kawai ta tsaya, kawai ta ɓata rai, ita ya za a yi kowa ya tafi gida da hajjinsa da umransa, ita kuma ta kama hanya ta tafi gida da hajji kaɗai. Shi da annabi ya ce wa to wanta ya zo ya fitar da ita ta yi umran. Ta fita ta ɗauko harama ta zo ta yi umranta ta gama, ce yawwa a kwashe lafiya, kowa yana da hajji da umra, ni ma na da hajji na da umra na, tare da ya shiga cikin wayancan ayyukan. Saboda haka nan kullum mutum zai duba, ya duba asarar da ya yi. Yanzu kamar misali ne a ce maka za a zo tarawihi, ban sani ba ko kuna ganewa. Shikenan sai ka zo ka tadda mutane a raka'a na huɗu, ka zo na kai tayya, aka yi raka'a biyu da kai, in aka sallame ka taba abunka. Saboda menene ka ba kai tarawihi? An yi tarawihi da kai. Wannan nuna kusan kamar tarawihin ka kana yi ne don jama'a su gani. Ai za ka yi baƙin cikin ba ai raka huɗu da kai ba. Wannan hudun da baka samu ba, ba farilla ne ba, amma za ka yi baƙin cikin baka samu ba. Kana iya ka koma gida ka biya hudun. Ka biya hudun. Amma kawai in ka dawo ka zo ka tada ana rakan ƙarshe murna kake alhamdulillah, sai ka bi su kawai ka tafi. Hatta fa akwai malaman da suke tarawihi raka'a biyu suke, ya kace kawai sha shayin sai koma mota ya kwanta. Ƙarfe 10 ko ƙarfe kaza daidai da lokaci kaza yana da hajjudi a masallaci kaza, ya je ya zuba raka'a biyansa daga nan fice, bai bin na kafin bai bin na baya. Shi ustazu ne. Hai gafala kan gafala. Malam an shiga ruɗuwa wannan zamani. Shi kaman an ɗauke masa, za a ga fa mai jan mutane sallah, ana sallah yana zaune shi na shan shayi a mota. Wa yake a cikin mota? Ya ce a ustazu ne. Shi wannan ba sai ya yi sallah ba. Saboda an jima zai zo yi sallah. To sauran raka'o'in da aka yi fa. Ku duba fa wa'annan al'awajab aka ce wanda ciwo ya same shi ko ya yi tafiya, to shi ma Allah ya yarda masa ya zo ya ƙirga wasu kwanuka madadin wanda ya sha, domin shi ma ya zama yana da 30 ɗinsa ko yana da 29nsa. Kun ji wannan fiƙihu na wannan ayoyi? Kullum gani muke in aka yi aiki aka gama, kai in ka zo daga baya alhamdulillah. Kana murna, sai dai ɗan murnan abin da ka fincina. Ko aiki ake na aikin addini ya zama kai a ƙarshe ka zo, fincina maka fa za a yi. Ka fatuna Allah adali ne, bai zalunci.
Abin da kai sai ake baka. Ba ku zama daidai wanda ya dadumi aiki tun farkon aiki yana yi yana yi har sai da aka tashi. Baka ciki fa. Shi ɗai za a ba. Ba magana idan ‘yan ganin ladan ganin ido. Ko da zuwa kai kana kuka da hawaye, sai dai a baka busasshe. Za a baka busasshe. Me busasshe? Wanda shi bai ninkuwa. Duk abun da aka baka na kyauta ne bai ninkuwa. Kaga misali wanda niyan zai mummunan aiki sai bai aikata ba, ya tuba ya kyakkyawan aiki, ya tuba bai aikata ba, yana da lada ɗaya, bai ninkuwa shi. Ba a ninka shi. Ɗayan shi za a baka. 10 wannan ko wanda yake ɗanyensa za a ninka shi 10. In fi sabilillahi ne za a ninka shi 700. Kai shi yana mala gwaigwaituwa, ana iya ninka shi ina motsuwa ya kai har miliyan 1. Ko a wannan ɗaukan ƙasar ba suna cewa ba wanda aka ɗauka kai tsaye ba daidai yake da photocopy photocopy ba. Ko littafi photocopy bai kai asalin na littafin ba. Idan rubuto shi aka yi, wannan shine rubutun farko, in ka ɗauki photocopy-sa wani ba zai yi photocopy a naka ba, ya fi son samu asalin littafin don ya fi ɗaukuwa. Wancan ya fi saurin gogewa. To, lamari dai kamar karatunmu da jiya, mutum ya kamata kada ya sake kullum yana tsulla tsulla yana tsulla tsulla. Hawa fa akwai hawa ta riga ta yi mana rugurugu a zukata. Kuma sai dai wani gyaran Allah. Dan haka nan Allah ya yi haka litukmilul iddata, kuma marasa lafiya, kuma matafiya, lalura ta sa ku wannan tafiya, ku ƙirga wasu kwanuka madadin wa'incan kwanuka na Ramadana. Wajabal qada, biya ya wajaba min ajali ikmali iddati shahri, saboda cika ta adadin watan 30 aw 29 yawman. Sannan wali tukabbirullaha, don ku girmama Allah, ku ambace Allah, ku yi kabarbari ala ma hadaku. Wa dhalika inda itimami siyami ramadana, wajen karkare watan Ramadana, min ru'yatil hilali ila al'audati ainihin min salatil idi, tun daga yayin da aka ga wata zuwa dawo daga sallar idi. Sai Allah ku sa masa alama iri nan da bai riƙewa, ka duba daga ina min ru'yatil hilali ko ila mata ila al'audati min salatil idi. Yanzu kuna ga wayannan kabarbarin ana yi? Ba ku ce komai ba, ba kuma ka lura ba, ba kabarbarin. Shuru za ka je, sai dai ka ji alaman buki. Har yan itikafi sai dai an je an matsa musu, jama'a kabarbari ake. Idan abin ya faskara sai ce to ku zo a karantar da ku, ku zo mu hira, mu hiran itikafi, a ɗauko wani topic a gabatar da shi. Idan ba wannan abun aka yi ba, zunubin da za a aikata a masallaci sai ya kai ya rusa mana abin da aka yi Ramadana gaba ɗaya. Ko hayaniya za a koma sha kai, akwai waɗanda suna iya yin fasadi a wannan lokacin. Tarawihi za ce bara yi tarawihi ba an ga wata. To menene za to ku watse ku tafi gida? Ba za su watse ba, su za su bi sunna, za su yi sallar idi tukuna. To ku bi sunna ku da ake, ku zauna a masallaci, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ba dan kada ce ainihin mun yi abin da ba sai in ce ku yi amma ka ku yi. Malam, akwai mutumin da ke jin kunya kiran sunan Allah. Wallahi malam, na rasa yadda za mutum ya buɗe bakinsa ya ce Allahu akbar, wala nauyi ke ji. Na rasa menene shaidan kuma ya riga shi. Idan aka ce qala rasulullahi, duk masallaci za su ce sallallahu alaihi wasallam ban da shi. Sai shiru. Zahi musiba. Ballantana ce kuma mai koyarwa ne.
Kai mai koyarwa, zamanka a masallaci ba sauran zaman irin sauran mutane ba. Kai malami, ɗalibanka suna nan a lungu amma suna kallon me kake yi. Isa da dama muka yi magana, idan misalin malami na zuwa ba littafi, to ɗalibansa kaf za su dinga zuwa ba littafi. Saboda haka nan kai malami, yadda ka ɗauka a addini haka ɗalibanka suke kallon ka a addini. A nan masallaci sukan yi koyi da kai sama da abin da kake koya musu aji. Tunda yayin da ka koya musu aji, kai ne mai ce musu ku ji tsoron Allah, kai ne mai ce musu ku yi kaza, kaza baya da kyau, kaza baya da kyau. Shi ko yana kallon ka, duk abin da kake shi ne mai kyau. Idan kana wasa, kana ba da dariya, ka tafa da wannan, duk ɗaliban ka haka za su zamo. Za ka gani ɗaliban masu cewa ce da an ji an gaisa da mutum, ina gajiya, lafiya, yaya, me zan samu ne? To duk ɗalibansu za ka sun tafi, yaya, me zan samu? Yaro ƙarami, ka samu yaro ƙarami ce ya wane, ha halan wane kenan, me zan samu ne? Yarinya ƙara, ya hajiya, me zan samu? Hai, wato malam mun rasa masu tarbiyya. In cali cali da ke shugabantar jama'a ta ko ina. Amma maganan addini, dole duk abin da kake yi ka san makarantarwa kake, kai malamin makaranta. In ku ba haka ne ba, tsakani da Allah bai kamata ka koyar ba. Don daga mu'amalolinka ya dace a dakatar da kai, ba kai laifin komai ba, baka ci kuɗi ba, kana zuwa akan lokaci, baka tashi akan lokaci, kana tashi akan lokaci, kana kara kaina a cikin aji, amma mu'amalanka a cikin jama'a ba ta da kyau, bai dace ka koyar ba. Sai dai in babu malamai, lalura. Kowa ya daida to sallah ma kusan kamar an daina, sai ka ji a masallaci ƙaramin yaro na kabbar Allahu akbar, Allahu akbar, ina tsamin baki. Duk ina tsofaffin angon, kaga tsofaffi sun zama na banza. Wanda ku kun kusa mutuwa, ku ne aula yaran nan su zo su abun nan, komai yadda suka kai da su a tare su. Duk inda suka kai da su a tare su, a ce ai yanzu ba mu kare ba, muna nan, in ma kun fi mu karatu, ballanta na ma magana banza ne. Dole su zama suna kusa, su kamata su riƙe abubuwa, in suka mutu a samu wani mai daraja ta inda za a girmama abun ɗin. Don haka abin da ake buƙata idan an ga wata, wannan shine sunnar musulunci, a dinga jin kabbar bari. Ina ma a ce mai sanar da ganin watan ma da an ce ga wani babban saƙo daga sarkin musulmi, shi kansa mai gabatar da sarkin musulmi da saƙo yana riƙe da shi. Yace Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sai ga sarkin musulmi. Shi kuma ya kama innal hamdalillah nahmaduhu wa kai ko a tafi akan hanya kai ka tsaya. Wa nasta'iduhu, ya kai ƙarshe je dawo, ce alhamdulillah, na tabbatar da an ga wata. Na tantance da ni da majalisa na an ga wata a gari kaza, an ga wata a gari kaza, wannan wata na yadda da shi, ina ba ku umurni. Kowanne da kowace gobe a tashi da azumi. Ko kuma kowanne da kowanne gobe a tashi da ainihin sallah. A je a yi sallah a ƙasan nan gaba ɗaya. Kaga lokacin nan ya rufe Allahu akbar, Allahu akbar. Shi ɗan jaridan ya sake maimaita Allahu akbar, Allahu akbar. Idin musulunci kenan. Yadda ba za mu yadda Allah ya sanar mana ba. Musulman da ke wurin mene suke? Tun daga nan kaga gari ya ɗauka Allahu akbar, ba za a je knock out ba. To amma suna su ba sai an gaya maka ba, da ji za ka ji tititi tititi po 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 iri amo nau'i nau'i iri iri, hatta man na ga lokaci kamar da bindigogin gaske. Kuma hatta ya san muke mu ko namu ya zo salon alon, mu ba mu da namu ne, akwai namu kabbar bari shine namu, muna da shi ba babu ba, ba za mu yi koyi da wayancan ba. Oh, muna da namu.
Kuma sannan wannan kabbara, duk kabbarar da kai ga ladanta, ga kaza ɗinta, ga kaza ɗinta, kai iyayen ka, in ka gaji ka kwanta kai baccin ka can, ko tashi kai a ce da asubahi ma ƙarfe 4 ladanai sun fara kullowa, mutane sun fara, kaji an sake ruɗa da kabarbari Allahu akbar. Ai kaga nan babu jinkiri, babu wasanni, babu menene, kawai kowa idi idi, yaro idi, babba idi, mata idi, menene idi, sallah sallah kawai.
Za mu iya kamar yadda na ga Saudiya suna yi wani suna ko ya inganta ko bai inganta ba. Su da an ce maka ga watan nan aka sanar da an yi sallah asuba za a danni kabarbari, za a danni kabarbari har lokacin sallar idi.
To ai shine wannan din. Ai
Kenan ma zai iya yi kuma masallaci mutum yana yi da sifika sauran suna yi suna bi kenan.
A ba sai an yi da safika ba. Ba sai saboda kaga da safika amsawa ana yi da an shi wannan an yi mun yi haka mun yi bid'a.
Su ba amshi ake ba, gaba ɗaya ne.
Yawa in gaba ɗaya mutane na wurin ana iya yi, tunda kana yin ta kana yin tawa, kaga ba yi kake nabi ba. Dacewa kawai muka yi wannan, babu laifin an yi haka. Ai daga nan har zuwa idi.
Zuwa idi.
Eh, za ka je kaga aje ayyawanka a dawo a zo a fita, kaga su suna idin dauri. A yanzu muka ce za mu yi irin wannan idin nasu, kusan 1 bisa 10 ne za su yi sallar idi. Ko an sanar, an yi ta sanarwa za mu yi idi daga sallar asubahi idan rana ta huɗu zuwa 7, yaushe ne kuke fara shara? Yau na gani, eh? A yanzu ana wuce da rabi ko? Da kwata ne ko? Shida da kwata. To, kaga to ina ga rana bata gama fitowa ba a ce maka 7. 7 in ka zo za ka tara an yi sallah. To ko za ka ga mutane da dama an rasa sallah. Kafin mu iya juya al'umman nasu dawo ta da safe, kai. Ina ga zai babu wahala tun da dai ta yi. Mu tsaya haka mu nemi farilla, kada mu je wajen mustahabi mu haifar da bidi'ar da za a dinga zage-zage, a dinga faɗa da juna, a dinga sashe su bidi'antar da sashe. Amma in ba don haka ba, yin ta daure nan shi yafi. Yin ta daure.
Tun ƙarfe 2, 3 za a ta fitowa da shi.
Eh, ana tuni ta to haka.
Zuwa lokacin da
Yanzu ba gani ba, kafin ku zo daga Arfa sai ku tara an gama sallar idi. Eh, kun gama sallar idi. Mun ka kuka taho daga Arfa, kafin ku zo su wanda ba su Arfa tun sun gama sallar su. Sai dai irin masu zuwa da safe ɗin nan, masu takwa cikin dare, ai akwai su. Cikin dare suke biyowa, sai sallar asubahi ana sai ga wasu na can mun yi sallar idi. To sallar idi dai bata waje ba kan kowa, ba a sa ku ba. Ko yan Arfa ne, ko yan halazan, akwai wasu masu cewa sun yi sallar idi. To amma dai muhimmi kabbar bare nan, kabbar bare nan. Wa takbiru mashru'un, su wa'annan kabarbari shar'antattu ne, ko mashru'un wa fihi ajrun kabirun kabarbarin. To amma sai ga mutum na jin kunya. Ko da yanzu in ka je idi mu ba haka za ka yi mutum na Allah in ka ga wani ya kai shiru kamar mara gaskiya. Ba kuna gani ba? Kowa ya dai dinga irin su kwaman tasbihi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa. Wannan mata ne kamata su yi haka. Amma mazaje ya kamata suna kabbara sosai da annashuwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan abu kafin mu gyara shi muna da aiki. Eh? Shekara da hannaye huɗu ba akan haka. Akwai daren idin da muka yi wannan abun, muka ɗauko aikin idin, muka zo muka karanta shi, muka karanta shi, muka dinga kabarbara na Allah ji kan Muhammadu ko Muhammadu Banifin nan inda wanda ke ce masa inda bai da kafa. Da ya tashi dama ya naɗa rawaninsa da ɗan keken nan nasa, ya hau ina Allah kashi da murya. Wajen 12 na dare fa ya tashi shi kuma da ganganci ya yi na fa haka balan shiga. Da ‘yan yara irin wannan suna bin shi a baya. Allahu akbar, Allahu, yaran suna bin shi suna kabbara. Ce inda za ka je ka jawa kanka. Sai dai da yake gurgu ne, ba za a yi masa komai ba. Amma daga nan tafi sai da ya je kabala. To amma wannan bai kamata a yi haka ba.
Matsaya kullum namu a nitse, amma dai kam yayi. Wannan kabarbari ana samun ladan su na daban. Wasifatuhu almashhuratu, siffan kabbarbarin da ake ba daga inda aka ga watan Shawwal zuwa a dawo daga idi, su dai haka: Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In ma mutum daidai ta Allahu akbar da shine mashhuri, shine wanda aka fi sani. Wala'allakum tashkurun, kalman ay afurida alaikum as-saw, an wajabta muku azumi, wa nadabakum ila takbiri, wa'annan kabarbari an neme ku da ku yi su a matsayin mandubi, ma'ana an sunnanta muku kabarbari, litakunu bidhalika minash shakirina, don ku damo masu godiya lillahi ta'ala. Ma'ana kabbaran ita ce godiyan nan. Allahu akbar, kaman kuna ce alhamdulillah, ashkuru lillah, nashkuruka ya Allah, kaman haka kuke faɗi. Amma ba sai kuna ce, in kuka ce Allahu akbar, ma'anan shi muna godiya Allah, Allah kai ne mafi girma, dukkan komai ƙarya ne. Ashakirina lillahi ta'ala ala ni'amihi, li'anna shukra huwa ta'a, don godiya ita ce da'a. In ka ce ka goge, ka sallama, ka bi abin da aka ce. Akwai na harko kai haka yashhadu lahu qawluhu, ma'ana godiyan kabbar bari, ko a ce aikin mutum, mutum na godewa Allah da aiki. Aikin yana nuna godiya ga Allah. Shine yadda aka ce ibalu ala Dawuda shukura, ku yi aiki iyalan Dawudu, ya gwamnatin Dawudu, mabiya da ku yi aiki godiya don godiya. Wannan aikin da suka yi na ƙere-ƙere da aikin da suke yi na yaƙe-yaƙe, wannan aiki ma'anan shi godiya ga Allah. An ce aiki ya za a aiki ya zama godiya ga Allah, ni'imar da Allah ya baka kai aiki da ita. Misali, ba akan ce ba kowa da kowa, da mai karatu da mara karatu, sai ce ƙasar nan Allah ya mana arziki. Ko da za mu tafi mu dinga ƙaƙulo arzikin nan, ta mun yi godiya ga Allah kenan. Igala. Misali yanzu kaga inda za a tsinka ruwa, a sake tsinka ruwa, ka fita don umarnin Allah, ka je ka yi shuka, ka yi noma, ka yi wane ne, ka yi godiya ga Allah. Sai dai kada ka yi shuka kana waƙa irin na ainihin abu na, amma waƙa za ka yi to ka yi nuniya, ko ka yi na alfiya, ko ka yi waƙan kaza wanda za ta yi maka amfani. In ka je ka yi wannan ni'iman Allah da Allah yi, harshenka ka ce alhamdulillah Allah ni'imta mu. Shuka da za ka yi, duk masu shukan nan da za su yi ta da kyakkyawan niyya, godiya ga Allah suke. Ana cewa ƙasanmu muna da duwatsu iri-iri, da za ka ɗauki gudumarka da digarka ka je ka haƙo wannan dutsen ɗin, ka zo kyanta, ba wai dutsen ba, kai ma ka iya hanyar da za a narka shi, a cire kaza a ciki, a cire kaza a ciki, a fitar da kaza a ciki, tuka kaza ba ta da amfani sai dai a zubar, ko da tana da amfani yanzu ba a gano amfaninta ba, a cire wannan, godiya ga Allah kai. Ban sani ba kun ji? Kila kun gane ba. Yaushe za mu yi wannan godiyar? Malam muna da aiki. Ce ake ce ƙasar mu ciki take da arziki. Mun san abin da muka sani, ga ruwa dam dam yana cin juna, sai da dinga cewa gari kaza ya tashi, gari kaza ya tashi, dam ɗin ya kusa fashewa, amma gefe gefe bayan da ake noma. Wannan ruwan nan in aka sake shi, malam, abinci za a zo daga ƙasar waje ana saye. Cewa suka cewa ni ban yi yawon duniya ba, ƙasashen da suke noman ba su kai mu ƙasa ba. Amfaninmu ya fi nau'in can. Ba har gobe yana sayo abinci ba. Sai Alhaji Bature ne suka je gari gari. Inda ake noman, can inda ake noman ta a ruwa ake noman, ko a kan soro ake noman. ‘Yan wuraren su na ƙasashe, mu ko ka duba ƙasa kwan ka sarrafa yanzu nan ka kwashe amfani kaza ka mai da kaza.
Ka cire amfani kaza ka mai da kaza. To wannan abun in ka yi shi a matsayin musulmi, lada za a baka shukuran. Zaka ce imalu ala Dauda, limadha na'malu shukran lillahi. Wannan aikace aike ba sallah kaɗai ba, ba azumi kaɗai ba, ba zakka kaɗai ba, ba hajji kaɗai ba, wa'annan ibadatu ne tsakaninka da Allah. Misalin a ce ma wanda suka tsaya suka gano yadda ranan nan, hasken ranan nan aka yi wayon tara ta wuri guda ɗaya, ga ta ana amfani da ita, ku yi aiki shukuran. Banda ganin haske, wata rana a tara rana a fara narka ƙarafa da ita, a fara aikace-aikace da ita, a fara kaza, ba za a zana mu tsaya kawai sai abun da suka inda suka ajiye mu mun tsaya wurin. Gwanin cikinmu wanda iya jajjonawa shine gwani. Ya makala nan, ya makala nan, a kawo shi ɗin nan ya ɗauka ya duba wannan, ya sarƙa da wannan, ya duba wannan ya yi daidai. In bai gane ba ya tambato, wannan shine gwanin cikinmu. To ai lokaci ya yi da mu da muke da ranan da ake tarawan a ce a nan ne ya kamata su zo su koya. Tunda ƙasansu mafi yawancinsu ba lullumi ne ba? Eh? Lullumi ne. Ba su da irin wannan ranan. Duk arzikin duniyan nan kusan agalabi a yanka je mun karanta ne a littafi na gani, ni ban yawon duniya ba. Arzikin duniya yana ƙasar musulmai. Zafin rana na ƙasar musulmai, duwatsu na ƙasar musulmai, amfanin gona mai lafiya yana ƙasar musulmai, dabbobi na ƙasar musulmai, menene na ƙasar musulmai, wane ne na ƙasar musulmai. To kuma ga mu a zaune. Kusan ya rage dabban ma sai an kama an yanka za a zo a dinga sayar mana a gwangwani. Har abinci akwai lokacin da wai Muktar ya kawo miya a gwangwani, ce malam ha miya ana yi. Miya ana sayar da miya ta gwangwani. Ki zo mini ce da kai wuce da miyar ka. Ce ka tsaya ka gani, ce na gode. Bakin ciki ya ishe ni haka. Wannan timatir ɗin da menene da wannan za a haɗa, a'a matan masai da su ranar su sa ido a sayo miyar gwangwani a yi kaza. Malamai ko akwai wanda an ba shi sadakan 50,000, to yau ba za a girki ba sai dai je hotel ya sayo abinci. Haka aka ce mi. Ci yaran da. To duk Allah ka duba wannan mutuwar zuciya. Gashi komai ba mu da su, amma matan mu ba su iya komai, har abinci ba a iya dafa shi ya dafu. Amma Muhammadu Sani na kare su. Waya haf menene? Da wanda kana haida dafa shi ɗanye ɗanye, kana ci shinkafa garai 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 ka sha ruwa. Maza dai wata rana wani Allah naku likita kenan ce muku to wannan abun shi ke fasa tumbi. Kwa daina ci. Don dai in dai ba likita ya faɗi ba, ba mai daina cin wannan gare gare ɗin. Shinkafa kana cin ta abin nan ka faffasa ka faffasa ka tattara ya half done, wannan wani ci gaba ne. Ka karantar da wani ma ga nan shi ma duk inda aka yi ce eh haka za a yi. Dafa abinci, wankin kwano, in dai ba ɗaukowa aka wanke, za ka gan suka wanke kwano, za ka an wanke kwano ka zo za ka sha za ka ji sabulu a ciki. Ka taɓa ji ko? Wankin kwanon ba su iya wanke ba. Malam. To ya za mu yi ne? Duk in an koma duka haka muke. A haka mai a nan ƙasan wai, amma ba a nan za a dafa shi ba, a raba. Can za su je su dafa, su ware wannan kaza, su ware wannan kaza, su ware wannan kaza, su ware wannan kaza. Kila tsohon ko kuma menene sai a turo mana mu sake sayo shi kuma da kuɗi tsaba ba. Mu ba su shi a banza, mu je mu sayo a wofi. Rainin ya kai raini yanzu komai namu gwanjo, komai gwanjo, waya Belgium, hula Belgium, takalmi Belgium. Ina ga gilas ne babu Belgium ko? Kai babu. Eh? Cokali ba da Belgium? Saboda Allah.
Akwai cikin birge ba akwai cokali, akwai farantai, silba ne da akwai su.
Eh? Na Belgium. Har na ya gama cin abinci mai kowa kai kuma ka nan zaka fara ci. Da haka ba kwanda mutum koma kokowa. Tunda abin ya lalace ya gama kaiwa lalace, ku dinga shuka duma. Zan kawo muku irin duma. Sai kuma ba ku iya zuwa gonan. Fa subhanallah.
Wannan aiki ina so ne ban son tafi da ne saboda haka wannan aiki shi ka yi aiki ka bi aikata kaza godiya ne ga Allah. Allah baka basiran ka kulla kaza, ka kwance kaza, ka yi menene kaza. Musulman farko haka suka yi. Yanzu ne masu abin ɗin nan aka samu tarbiyya ta rushe akan hanya malam. Sai korare, sai fankama. Sai dai in taro ne, a duk inda taro ke kawai ai mun nan kan mun ci gaba taro. Ibalu ala Dawud. Wa shukuru yakunu bil qalb wal lisan wal jawarihi. Godi shine irin na su Annabi Dawud can na gababuwa. Wa huwa al amalu, gashi na ya fito muku da shi a fili aiki. Idan kai aiki godiya ga Allah kai. Wanda i baka gababuwan ɗin ka tashi ka fasa dutse godiya ga Allah kake, lada za a baka. Qala sha'iru afadakumul na'ama wa afadakumun na'ama aminni thalathatun yadi wa lisani wa damirul muhajjaba. Afadatkumun na'ama, na fa'idantar da ku ni'imomi minni salasa wajen ni'ima uku na taimake ku da su. Me na farko? Yadi, hannuna. Walla Allah ya tashi yayi gadin garin ko yayi menene din garin, sai na taimake ku da hannuna. Wa lisani, da bakina, in aka bata ku na kare ku. Wadda mere da zuciyata almuhajjaba. Shikenan mu koma inda muka taso, ni har na manta ma daga ina ne. Daga lamba na 4. Yanzu abin da za a tashi za a shiga ayan ne ko? Amma dai wannan aya shukuru an koma shukuru shine duk aikin da kai, fasahar da kai, abin da ka kirkiro, iya wahala ka iya godiyanka ga Allah. Idonka ka wahalar da shi akan amfani da shi ka yi godiya ga Allah. Hannunka ka wahalar da shi akan aikin da abin da ka sa ka yi godiya ga Allah. Jikinka ba ku ji ba gobe kiyama za a tambaye ka lafiya ka ina ka karar da ita. Yaro ya huta. Amma ka ga mu da muka gama cin duniyar mu, mun tsufa muna kallo. Malam aka ce mutu a ina ka kare rayuwarka, ni dai ban san inda na kare ta ba. Sai dai a ce sai dai abin da ka rubuta Allah. Rayuwar ta zo ta tafi baka da wani takamaimai wani abu na kirki da za a gani. Sai dai surutunka, surutunka ko ba aiki ba ne ba. Takamaimai abin da kai. In ka dubi guna ɗan ginin nan da muka yi, mu miliyan nawa muka yi shi, dubu nawa muka taru. Ai da kunya a duniya a ce mu je lahira wannan ɗan ginin za mu je da shi lahira. Wallahi da kunya. Wani kada wani mutum ya ɗauka tawazu ne, babu tawazu a ciki, a fili ba abin da muka tsina nan. Inda yadda muka taso abun a gaba tafiya ake da mun sake wani irin shi, da mun ƙara wasu irinsu. Aikinta duk shekara mu fidda guda. Duk shekara mu fidda guda mu gani nan da mutuwa. Sauran ku kuma ku zo ku riƙe. Haihuwa muke yanzu na aka wani nan. Shi ma ya zo duniya, ya zo ya leƙo ce, ya zo kai ma nan za ka zo mu haɗu mu yi aiki, ce yi. Da yana da lisanin har da yana magana ce eh. Ai ko aiki mu yayi kaɗan. A nuna wannan ake ce shine za mu yi abun nan mu taru duk lahira mu je nima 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 nima. Wanda za ka tunda a zamanin sa bai mutum ɗaya ya ninkin su. Yanzu ka dubi abun da Usmanu dan Affan ya saya. Kawai annabi zama yana cewa kai Makka ta yi kaɗan. Nan ma da za a samu dai wani bawan Allah ya ba mu iko mu sai gidajen nan mu faɗaɗa. Usmanu dan Affan ya bi gida gida ya sai gidajen. Bayan ya sai yana da fulototi. Ya je ya koma gonarsa ya yanka ta. Ya ce duk wanda na sayar masa da gida ya zo kuma ga fuloti kyauta. Kai ga fuloti, kai ga, ya raba masa fulototi. Suka kwashe na suka fita, ce manzon Allah an gama na saye su gidajen a baje a yi abun. To mu kuma ba bai yadda ya yi musharaka ba ma ba shi kaɗai. To mu haɗu mu yi mamala, in muka haɗu muka yi ‘yar buka guda da nan za mu hau kai sai mun rusa aikin mu duka a kai. Sai mun rusa shi da riya, sai mun rusa shi da neman suna.
To, bari dai mu bari haka, laifin Allah ba mu ikon da gyarawa. Ma'anar ayatul karima, ma'anan wannan aya guda ɗaya ce tak mai albarka. Lamma zakara ta'ala annahu kataba ala ummatil islam siyama, ya wajabtawa al'umman musulunci azumi fil ayati sabiqati, wanda muka karanta ranar ta yau kenan. Wa annahu ayyamun ma'dudatu, bayyana fi hadhihi al-aya, a wannan aya sai aka yi mana bayani annal murada min al-ayyamil ma'dudati ayyamu shahri ramadana al-mubarak, kwanukan watan ramadana mai albarka, alladhi unzila fihi al-qur'an, shi ko qur'ani ya zama hadiyan wa muwaddihan, mai bayanin ainihin turuq al-hidayati, wa fariqan bihi, yana rarraba ainihin da mai rabawa da wannan qur'ani bainal haqqi wal batili. فقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر، يريد شهر رمضان. Kaga nan ba a faɗi shahar Ramadana ba, saka ce wanda ya halarci watan, wanda ya halarta watan, an sanar da watan, amma nan aka ce watan Ramadana, amma akwai naharu a can. Yajma'u Ramadana, ita Ramadana ana bata jam'i ala Ramadanati, Ramadanoni, wa armada'u, duk jam'in su ne. Wa yajuzu an yuqala shahru ramadana wa ramadana wa ramadana biduni shahari, a faɗi ramadana ba sai an ce watan ba, li hadisi idza kana Ramadan, kaga akwai watan, fa atamiri ki umra, fa inna umratan fihi, umra a watan ramadana ta'dilu hajjatan, takan yi daidai da hajji. Da ka shayo mu koma inda muka taso. Ainihin ƙarshen ayan yana cewa ma'ana shahida, ga fasaran shahida nan an fassara, an daɗa, an kuma. Shahida ai kana hadiran, yana gida, gaira musafirin. Lamma a'lana an ru'yatil hilal, lokacin da aka bayyana ganin watan Ramadana. Falyasumhu ay ala sabilil wujubi, ya azume watan ta fiskan wajibi, umurni ne, amma wannan umarni umurni ne na dole. In kana mukallafan, idan ya balaga yana da hankali. Thumma zakara uzurul maradi, ya kawo uzurin rashin lafiya, wasafari, da uzurin tafiya. Wa anna ala man afatara, ya wajaba akan duk mutumin da ya karya azumin sa bihima qada, ya biya ma aftara bi adadihi, ya biya madadin abun da isha din. Wa akhbara ta'ala annahu yuridu bil izni, yana nufi ne da yin izini fil iftari, a sharuwan nan, lil maridi wal musafiri, al yusra, sauƙi ke neman su da shi bil aya. Wala yuridu biha al usra, bai da bukatan wahala ba, wahalan ake nema ba, da'a ake nema. Falahul hamdu wa lahul minna. Faqala ta'ala: wa man kana maridan, wanda bai da lafiya, aw ala safarin, fa'iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Thumma allala, daga nan ya kawo dalili, allala ta'ala lil qada'i, ya kawo dalilin biyan nan bi qaulihi walitukmilul iddata, don kuma matafiya marasa lafiya ku cika da idon Ramadana ɗin nan daidai kamar yadda kowa ya yi. Ai, iddata ayyami Ramadana. Hadha awwalan. Wa thaniyan, dalili na biyu, litukabbiru, don ku cikata, sannan kuma litukabbiru Allah, domin ainihin ku girmama Allah da kabarbari, ala ma hadakum, bisa abun da aka shiryatar da ku kansa, inda ma takmilu da siyama, Lokacin da kuka zo cika ta azumi bi ru'yati hilal Shawwal. Wa akhiran, a ƙarshen dai wannan aya, liya'iddakum, Allah ya umarce ku ne azumi don ya tanada ku, ya shirya ku, ya horar da ku bisiyami wa dhikri lishukuri. Duka wannan azumi don godiya ga Allah, a ainihin don ambaton Allah. Wa qala azza wa jalla wa la'allakum tashkurun, don ku yi godiya ga Allah. Hadhihi hiya al-aya. Hidayatul aya al-karima. Abunda wannan aya mai albarka ke shiryatar da mu kansa, na farko dai fadlu shahari Ramadana wa fadlu al-Qur'an, falalan watan Ramadan kuma da falalan littafin Allah, rayuwa na cikinsa. Akwai naharu yana cewa yakfi fi bayani fadli Ramadana, ya isa wajen faɗin darajan Ramadana ƙaulun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Idza jaa Ramadana, idan Ramadan ta zo, futihat abwabul janna, akan bubbuɗe ƙofofin aljanna don ayyukan aljanna a lokacin ga sunan, kuma in mutum ya aiki nunka shi ake. Wa gulliqat abwabun nari, akan kukkulle ƙofofin wuta tunda ayyukan wuta a lokacin na sukan yi kaɗan. Wasu fidati shayatin, akan ɗaɗɗaure shaiɗanu, kaga ba aljanu ba, tunda aljanu minhum salihuna wa minhum duna zalika. Ba amma shaiɗanu waɗanda suke su haka halittar su kankararru ne, ba su san alheri ba duniya. Sharri kawai suka sani, zuriyar shaitan kaf ana ɗaɗɗaure su, ba wanda suka rage wanda suke yawo sai wanda shaiɗanu suka ɓatar. Ba gaba yara sai ga Ramadana ta zuwa ce wai sun taru za su yi bukin raka oga kurkuku. Kiri-kiri 'ya'yan Hausawa. Zan ce mu ce 'ya'yan musulma akwai takaici. Za su je za su yi har za ka ji bana an yi a Tudun Wada, baɗi a Kabala za a yi, har menene fa garin fa sukan ce za su yi abun nan. In an tashi ana gobe za a ɗauki azumi, yau za su je su yi zina, su yi rawa, su tashe, su yi shaye-shaye, su yi duk abun da za su yi a wurin. Idan aka ce maka gobe sallah, sai su ce ai bari su yi bikin taro oga. Yau za a sako oga. Kaga sun yi karatu, ɗan karatu. Sai dai ba na tsoron Allah ba. Sun ɓata ala basirata, ce za mu je mu taro oga, za a kwanto oga yau, za a kwanto oga. To za a sake maimaita, ‘yan mata za su ba da kansu a yi zina da su, samarin za su yi zina, su yi shaye-shaye, su yi tilis abunsu. Kuma bai mar'a wa masma, har wanda ke gefe yana sanin me ke gudanawa. Ai ma bana ka ji abin da aka yi, ai ma bana ka je ce to Allah da ya kiyaye. Mu dai muna yi abin da muke na tarbiyyan iya gwargwadon yi. Gani kuna tare da yara, kuna ƙwara nawa ne yaran muke tare da su? Ƴan kaɗan ne. Hatta ƴaƴanmu ƙwara nawa ne muke tare da su? Hatta na tare ƙwara nawa ne muke tare da su? Mu uzami ka kamo wannan yau, gobe wancan ya sutale, ka tattaro wannan, ka tattaro wane ne ta bakin wani dattijo ka ce kai in na daka ta yaran nan wallahi ni ma ba zan yi ba. Hi mastatata. Rawa Muslim wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama man sama ramadana imanan, duk mutumin da ya azume Ramadana saboda gaskata Allah wa saban da neman sakayya Allah, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa man qama ramadana, wanda duk ya tsaya kuma qiyamul lailin Ramadana imanan wa ihtisaban, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Fi sahihi hadisi. Mu koma inda muka taso, lamba na biyu daga cikin hidayatul aya. Wujubu siyami ramadana. Ayan ta nuna mana wajibcin azumin Ramadana. Alal mukallafina, akan masu hankali balagagu. Wal mukallaf huwa al muslimu al aqilu al baligu. Nan an rinjayar da maza akan mata. Ma'a salamatil mar'ati min damayyil haidi wan nifasi, Tare da kubutan mace daga jinin haila ko jinin aihuwa. Mai jinin haila, mai jinin aihuwa, ita ba za ta ba, cikin marada suke. Daga sun shiga cikin masu ƙididdiga wasu kwa madadin wannan kwanukan da suka sha su biya. Sai na uku, ar-rukhsatu lil maridi, an yi rangwamen ga mara lafiya, alladhi yakhafu ta'akhkhur bar'ihi, wanda yake jin tsoron jinkirin warkewansa. Tunda yana cin abinci, ana bashi magani, ana cewa ka dinga cin kaza, ka dinga cin kaza, ka dinga cin kaza. To wannan in dai haka ne, ya halatta mutum ya ci abincin, don ganin in bai cin abincin ba zai warke da wuri ba. Aw ziyadatu maradihi, ko kuma in yi azumin ciwon zai karu, kaman irin masu nau'in da ciwuka. Wal musafiru, haka matafi masafatar kasare, wanda ya kai tafiyan kasaru. Wannan tafiyan kasaru, yadda malamai suka yi bincike a kansa na kudubi na haru. Awsatu, ɗaukan tsakiya, tunda akwai bambanci daban-daban sabanoni. Awsatu ma kila, tsaka-tsakin abun da aka faɗi fi basafatil qasri, tafiya na nisan da za a yi ƙasaru, annaha arba'atu burdin. Burdin, arba'atu burdin, kawai da ka faɗi a ziya. Wa hiya 48 milan, shine mil 48. Wal mailu ɗin mil kuwa alfa zira'i inda ahlil Andalus. Wannan ƙididdigan Andalus ce, tunda akwai ƙididdigan Misra, akwai ta Iraki, akwai ta kaza, akwai ta Makka, akwai ta kaza. Amma wannan mil ɗin da ake maganan ƙididdigan Andalus ne, tunda nan Afirka ne. Daga Misra, Andalus, Afirka nan shine wannan arba'atu burdin, shine alfazira'in, wannan ƙididdigan Andalus. Wa huwa yu'adilu kilomitra, shi ne daidai yake da kilomita. Wannan kilomita da ake da shi, tun da su turawan Ingila da Turawan Faransa sun samu iliminsu ne na mil daga Andalus. Don haka na musulman nan suka ɗauka. Sai isa da wannan tafsirin, in ka duba Fiqhul Wadihu, wannan kilo da ake da shi daidai yake da mil, tunda wannan mil na Andalus ne. Don haka daidai yake tafiya daidai da daidai kilometer al-ma'ruful ana wanda ake da shi a yanzu, tunda malamin mu'asiri ne. To shi kenan, wannan kenan. Ina muke can gaban ainihin, ina muka taso? Na huɗu kenan. Wujubul qada'i, wajabcin biya, ala man aftara li uzrin, ga wanda ya ci abinci saboda uzuri. Wanda ya ci saboda uzuri shi ma akwai naharu. Liqaulihi ta'ala fa'iddatun min ayyamin ukhra. Ay fa alaihi qada, ya wajaba ya biya ayyamun ukhra, wasu madadin kwanuka, bi adadi ma aftara. Shikenan, sai na biyar. Ya surru shari'ati, yusuru dai, yusuru a bashi abin nan daure yusuru shari'a til islamiyya, sauƙin shari'ar musulunci, wa khuluha, da kubutanta, min al-usri wal haraji, daga wahala da kunci. Shi naharu liqaulihi ta'ala wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Wa qaulur rasuli sallallahu alaihi wa sallama dinullahi yusrun. Wa qawluhu li ashabihi yassiru, ku sauƙaƙa, wala tu'assiru, kada ku wuyatantar da addini. Wa bashiru, ku yi wa mutane bishara bishara, wala tunaffiru, kada ku fasa jama'a. Fi sahihi, cikin ingantaccen hadisi. Wannan kenan. Sai na shidda, mashru'iyyatu takbiri lailatal idi wa yawmahu. Kaga an sake maimaita shi. Shara'antan kabarbari daren idi da kuma wunin idin. Sai dai wannan alaba shida za a zauna a ce maka a makarantu irin na zaure, waɗanda suke na gasken na masallatai nan za a je, amma don ka watsa a intanet ka watsa shi ne da shi da babu ka Allah shai.
Amma inda masallatai za a zauna a yi wannan maganan da kabarbari, a ce wurin a yi amfani da mimbari a wurin aikin mimbarin, masallatai su ruɗe da huɗubobi dukkan arewa a yi maganan cewar irin wannan ga yadda za, to za ka ga an haɗe gaba ɗaya, mutane za su bi. Amma don ka rubuta ka watsa a intanet ka gama, ka bata kanka lokaci. Wa hadha takbir, wayannan kabarbara, juz'un li shukri ni'matil hidayati, balli ne na gode wa ni'iman shiriya ilal islam. Na bakwai na ƙarshe, at-ta'atu hiya shukru. Biyayya su ne godiya ga Allah. Mana aikin da mutum ya bi, shin ɗa'a ne ga aikin Allah ko ɗa'a ne ga mu'amaloli, ayyuka na ibada da ayyuka na mu'amaloli duka ɗa'a ga Allah ne. To wannan ana ƙirga shi cikin godiya ga Allah. Amma zama haka, faman lam yuti Allah wa rasulahu, wanda bai bi Allah da manzonsa ba, lam yakun shakiran. Fa yu'addu ma'a shakirina, balle a ƙirga shi daga cikin masu godiya ga Allah. Kuma kila sai bayan Ramadana, rana ita yau, sai abin da hali yayi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.